Kowa ya san jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai son talaka, mai son ci gaban talaka, mai son ci gaban arewacin Najeriya. Ba wani dalili yasa suka bar ADC ba. Gwamnatin tarayya ta sa ADC gaba, dole sai ta karya ta. Mu kalli kamar jiya hukuncin da kotun koli, ba hukunci ce ba. Hukunci ta ce a dawo a kotun baya ta hukunci. Kotun nan ta baya jiya an zauna shari'a, sun ce sun ma ɗage shari'a har sai illa ma sha Allahu, ba ma lokaci. To idan mai girma da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zauna cikin wannan jam'iyyar, shin da wata manufa za su tsaye da 'yan takarkarinsu na gwamna? Wani lokaci za su tsaye da 'yan takarar rep da sanat da majalisar jiha? Sai lokaci ya ƙure za su tsaye da su, koko za su ma mabiyansu asarar wa'annan dukkan 'yan takarkarin? To wajibi ne mutane su fahimci cewa dole ya tsallake ya canza wata jam'iyyar da za ta sa su tsira da mutuncinsu da yadda gwamnatin tarayya ta sa su gaba. ADC nan jam'iyya ce, kuma mutane su fahimci cewa Kwankwaso ai ya ga Atiku, kuma Atiku na cikin ADC ya koma ba saboda Atiku yake yi ba, saboda waccan shari'a da ake kallon cewa lallai gwamnatin tarayya sai ta rusa jam'iyyar ADC. Wannan shine dalili, amma ba dan yana ma Tinubu aiki ko wani abu ba. Inda yana sai ma Tinubu aiki, ai Tinubu ya mai tayi ba iri iri ya ƙi bin shi.